Kullum idan na ta ban ta so in ganin ta ke saka ta a ɗaki ko saboda wulaƙanci.
Me Umma ta yi maka?
Ya ki tare da man ne.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Yay, mama na. Yeah! Yeah! Sai gwana a gidan babanta. Eh? Babban malama a haddar Alƙur'ani. Eh? Baƙuwa ta Abuja.
Wai lafiya na ji kana ta zabga yarka kirari?
Kin san abin alherin da yarinya ta yi?
A'a. Sai ka faɗa.
To dai in gaya miki za ta wakilci wannan jihar tamu ta gasar karatun Alƙur'ani izo 2 a Abuja, kuma ni ne ma Zan tafi tare da
A'a, wallahi ba zai yi ba. Ai sai dai mu tafi tare, ni ma in je in ga gasan karatun 'yata.
Ba damuwa, ki shirya mu je in lokaci.
To yaushe?
Malamin da ya ce nan da wata 2.
Allah ya nuna mana.
Amin.
Good girl. Ya aka yi mamana? Allah ya taimaka ko? Allah ba da sa'a. Mamana.
Abba, in na ci gasar kai zan bawa.
Haba. Ka na gode, Allah saka da alheri.
Kinga. Dama ni ma ban ce ina so ba. Sai ki je ki ta bashi.
Ah, to me ta ce za ta bani? Ba ni ne mai ita ba?
A'a, shikenan ita komai duk abin da ta samu ta ce kai, komai ta samu ta ce kai.
To me ta ce za ta bani?
Sai ta baka.
Ba ni ne mai ita bari da ita. Eh? Eh, kan boya. Yau yanzu na dawo wallahi. Ina da wani aiki ne na office, to ina so ƙarasa shi a nan gida. A habar Allah. Aka kawo yanzu? Yar ina kace? Holland? A to da Allah kaga, a je mun kwalba biyar kar ta kare. Kaga na ma fasa shiga gidan gani nan. Eh, bari mu zo mu jira.
Mamana, karatun na ai ya isa haka. Dare ya ki tashi ki je ki kwanta ko ki bacci.
Umma, ni ban na jin bacci ni dai.
Ba ki jin bacci?
Mama, me yasa Abba bai dawo ba? Dare fa yayi sosai.
Mama na, ƙarfe 1 ne ma yanzu. Suna mitin ne a ofis, watakila abin da yana shi dawowa kenan. Amma suna gama yanzu za ki ga ya dawo. Amma dai wannan karatun tun ɗazu kike ta yin shi. Ai dai ya isa ko? Ko bai isa ba?
Bismillah ya shiga. Bismillah ya shiga ba wani shiri.
Shahruwa, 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 ruwa, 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 shahruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruwa ba laifi ba. Aisha. Aisha. Yadda ma baki su. Kullum idan na ta ma baki so da ganin ta kike saka ta a ɗaki ko saboda wulaƙanci.
Haƙuri mama na, ba za ki mutu ba. Kar ki mutu ki bar mu, mama na.
Ina ruwanka da ita? Dan iska kawai, mashayi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan Zainab ta mutu, wallahi kotu ce kadai za ta raba ni da kai.
Ba halinki ba ne, Aisha. Ina ci gaba da
Tana ka rufe min baki, malam. Na tsane ka, ba na so na tsane jin muryarka. Wallahi na tsane, na tsane.
Da wanne za mu je? Mu je asibiti.
Lafiya?
Ko numfashi ba ta yi.
Wahala ta sha, ba mutuwa.
Zainab, Zainab, kar ki mutu don Allah, kar ki mutu. Taimaka.
Shit.
Kai, kai.
Ina wanda suka kawo wannan yarinya?
Ranka daɗe, ni ne, yes. Ka gane, ni ne.
Amma giya ka sha ko?
Yes, ni ne babanta.
Ba kai ne kuka taɓa kwanciya a asibitin nan ba?
Eh, ni ne, ni magana akan wannan yarinya.
Ai, ba zan yi magana da kai ba, dakata, dakata. Ina uwar yarinyar nan? Me ya same ta? Yi magana mana.
Daman ta faɗi a bayan gida ne. Shi ne muna zaune sai muka ji tana ihu, muna shigowa sai muka ganta a suma.
Shit. Wato gaskiya yarinyar nan ta bugu da haka. Kanta ne ya bugu, amma ku yi addu'a Allah ya sa jini bai haɗu da ƙwaƙwalwa ba.
Amin likita.
Amma har yanzu tana nan a suma.
Shikenan. Amin likita, amin, amin likita, amin. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kai. Likita, likita. Ina take?
Tana ciki. Amma an maida ta ɗakin kwanciya saboda an mata allura ta awa 24. Amma an yi sa'a, ba abin da ya sami kwakwalwarta.
Alhamdulillah.
Za mu iya shiga wurin?
A za ku shiga wurin.
Mun gode likita.
Zainab. Ki haƙuri Zainab. Wallahi ban sani ba. Ki yafe mini 'yata.
Ubanki na so ya kashe ki. Wallahi ba zan tsaya ka kashe mu ina ji ina gani ba. Don kuwa daga nan gidanmu zan wuce. Domin na gaji da zaman haƙurin da nake yi da kai.
Kar ki min haka, Aisha. Na san kina haƙuri. Kuma ki ci gaba da haƙurin zama da ni. Idan na rabu da ke, ban san ina zan je in samu wacce ta kai ki.
Ka san da haka amma kake walaƙanta ni. To bari ka ji na gaya maka. Wallahi babu wanda ya isa ya sake mai da ni gidanka. Ba ni ba kai har abada.
A'a.
So Allah ƙara sauƙi.
Zainab, kin tashi? Sannu ko?
Mai ina ne nan?
Asibiti ne. Ba ki da lafiya shine sai na kawo ki. Sannu ko?
Mama, ina abana?
Tambaya ta kike, Zainab? Me yasa za ki tambaye ni? Zainab, kin yafe mu?
Abba, na san ba da sanin ka ba ne ka dake ni. Kuma na ga baka taɓa duka na ba. Abba, me mama ta maka?
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Ha? Aka rabu kaza.
Ina gajiya?
Kai, lafiya?
Lafiya lau.
Bismillah, bismillah.
To ai haka naga iyalin suna nan ko?
Ba sa nan, ni kaɗai ne a
Ikon Allah.
Allah sarki. Sai kai ne kake tafi kenan.
Wallahi Alhaji, ni ne nake tafi. Eh.
Salamu alaikum.
Na gajiya. Lafiya lau. Lafiya lau. Madalla, madalla. Wato Alhaji, ka san akwai bayani da na taɓa zuwa da shi wajenka na tafiyar Zainab musabaka. To wannan musabaka dai ita ce ta matso. To shi ne na ga ya dace in zo da kaina don akwai wasu abubuwa da ake buƙata. Kamar ita Zainab ana da buƙatar hotunan ta ƙwaya huɗu. Don kamar yadda na taho ɗin akwai wasu fom da na taho da shi wanda kai ya kamata ka sa hannu.
Malam, maganar to malam, maganar fom dai sai dan ce da mu da ku duk mu yi haƙuri. Zainab ba za ta samu zuwa ba.
Haba Alhaji, in ce ko lafiya?
Wato gaskiya Zainab ta haɗu da tsautsayi. Don yanzu haka ma tana kwance a asibiti.
Subhanallah. Subhanallah. Kai.
Mu ba mu yi tunanin za ta kawo yau ba.
Subhanallah. Alhaji, me ya faru haka?
To, mahaifiyarta dai ta ce faɗuwa ta yi a banɗaki kan ta yi ɗan bugu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma wannan labari bai yi min daɗi ba. Shikenan. Jihar mu ta rasa lamba ɗaya daga cikin kyaututtukan da muke kyauta zaton za ta samu. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba wa Zainab lafiya. Zainab bin Jazuli. Allah ya ba ta lafiya. Alhaji, bari in koma. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Amma wannan abu bai yi daɗi ba.
To, a huta lafiya.
To Alhaji, a huta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. In Allah ya kai mu kuma zuwa gobe ma leƙa asibitin mu gaishe ta. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya.
Sannu mama na. Za ki sha tea ne? Za ki sha tea ko?
Kuma baki wa Abba na sannu zuwa.
Na masa, Zainab, lokacin kina bacci.
Mama, ai bai sani ba ne, ki haƙuri.
Yana sane. Duk abin da yake yi baya cikin hayyacinsa.
Lokacin da ya so ya kashe ki, ya je ya sha giya ne. Ƙwarai da gaske. Ya zama dole in gaya mata, babu abin da zan ɓoye mata. Zainab, abbanki mashayin giya ne.
Ni kwan abana Umma baya shan giya. Kuma Allah ya ce duk mai shan giya ƙona shi ake a wuta. Kuma abana ba zai shiga wuta ba. Abba, ina baka shan giya ko?
Ba na sha mamana, ba na sha.
Ƙarya kake yi. Wanda ka fito ka faɗa mata gaskiya, don dole nan gaba ta san gaskiyan haka. Saboda ba lalle ba ne matan da zaka aura nan gaba ta iya rufa maka sirrinka.
Haba Aisha. Gaskiya bai kyauta min ba.
Mai kin saka abana kuka.
Rabu da shi Zainab. Na san abin da ya sa na yi haka. Ki haƙuri, kin ji? Kin ji?
Ni kwan abana Umma baya shan giya. Kuma Allah ya ce duk mai shan giya ƙona shi ake a wuta. Kuma abana ba zai shiga wuta ba. Abba, ina baka shan giya.
Sannu, Zainab. Ikon Allah.
Zainab, ashe haka aka gaba da zazzaɓi kuma.
Wani abu bai daɗi ba.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Lamari bai daɗi ba malam. Wannan lamari bai daɗi ba. Hankalinmu gaba ɗaya da burinmu ya tattara akan Zainab. Kaga yadda lamari ya kasance. Abin da muka so wato Zainab ta tashi ta ba mutanen ƙasa mamaki. A haɗa a Abuja idanuwa su dawo kan Zainab. Kaga yadda lamari ya kasance. Malam, ai sai ai mata addu'a. Eh, ai mata addu'a. Ai addu'a. Alhamdulillah. Allah ba da lafiya. Allah ba da lafiya. Allah ba da lafiya. Shi mai gidan ya zo a gaya mai mun zo. A gaishe shi da Allah. Eh.
Sannu da zuwa Abba.
Yawwa, sannu mamana.
Kukan me kike yi?
Ba ke kika ce min ba Abba yana shan giya?
Na faɗa.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu.
Anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu buji buji da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Abbanki baya shan giya, kin ji mamana? Ba gaske ba ne abin da take faɗa. Kuma kar ki faɗa kowa abin da ummanki ta gaya miki.
Ni daman ban na son faɗa wa kowa. Abba, da gaske ba ka shan giya ko?
Ba na sha mama.
Malamin ya ce duk mai shan giya Allah ƙona shi yake a wuta.
Ba na shan giya mama na. Ban taɓa shan giya ba. Ban ma san yadda ɗanɗanon ta yake ba.
Abba, da gaske ba ka shan giya ko? Malamin ya ce duk mai shan giya Allah ƙona shi yake a wuta.
Shegen kaya. Ya kai. Rabo.
Namijin duniya.
Kai.
Yau ana ta gida kenan.
Dama kana ai na zaci kai tafiya da.
Ka bari in gaya maka. Ai jiya ba mu yi bacci ba. Ni da matar ta.
Kai, Julius, kwana 3 ba baka leƙo ba ba. Kuma ka san in baka zo ba ba ta daɗi.
Kai banza ne, kai shiru mana, a cikin gidansa fa muke ba. Madan, ina wuni, mun zo gaisuwa.
Ai ba ta nan, tana asibiti.
Asibiti me ba?
Gaya maka, ina abin nan da aka kawo ka ce mana yar ina ce wuski.
Yar Holland.
Ita.
Ranar da aka samu a motocinmu da ƙyar.
Ƙwarai ma kuwa. Ai in gaya maka, ni dai ban san inda nake ba. Ina shigowa gida matar ta kurin sanar da zuwa taimu. Ai na ji kamar ta yafa mun wuta. Kawai sai na hauta da duka. Faɗa fa sosai ku tufo muna yi. To ita kuma Zainab wai sai ta zo tana riƙe ni tana ban haƙuri. Ban san lokacin da kai naushi ba. Wala na kifar da yarinyar nan. Jini ta baki ta hanci. Ashe ta bugu aka Allah. Sai da jina watsake. Ba shiri muka tafi asibiti wallahi.
Ba wallahi ƙarya kake. Ai a yanayin da aka ɗibe mu ranar aka samu a motocin, wallahi baka isa kai ko uwar mutum ce ta mutu. Wallahi bai isa ya watsake ba yadda muka samu kanmu ranar. Amma ba haka ba, ya jikinta?
Da sauƙi.
To gaskiya yanzu ya kamata in muka tashi daga nan mu biya asibiti. Kuma ya kamata yadda kai kwana 3 nan baka zo ba gaskiya yau ka loko ba. Bai kamata ka ci gaba da zama kai kaɗai a cikin gida ba. Kwana 3 ba baka zo ba.
Wallahi ga yadda ka san a cikin wuta nake haka nake ji.
Allah.
A to ai ka tashi ka shirya mu tafi.
Ni na ganin kuma na ji ya wuni a tsinke wallahi.
Ka gani ba? Zan gaya maka.
Tashi ka shirya mu Shiryo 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 mu tafi.
Ai ka shirya. Kaga da kanshi kusa kashe abin da ya kusa.
Shahruwa shahruwa.
Shahruwa, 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 ruwa.
Sarki ruwa, ya ne? Ka ɗauka kuma ko tausayin ta kake ji ne?
Kafin ku zama ya sa na shanya wannan ko babu komai wannan.
Wannan wancan tauri fa baba.
Ci gaba da ya zai ka kusa. Ka kusa dai nawa.
Me haka ne? Me haka ne?
Mai taki ya kai rana.
Na ji wani bum. Na ƙara ji wani bum. Ba ban ba ne ba kuwa.
Kai da Allah kai gidda baka sha ban ba wata mai ba ma haka bugu.
Baba, zuba mana nan.
Kawai mutum.
Yau, ƙara mun, ƙara mun. Ai na ɗauka abokina fitsari yake a zaune nan.
Gaskiya rabo kai baka yi ba wallahi. Kai ni matsala ta da kai kai ka dan sha wannan kawai sai ka bugu kawai duk ka bugu.
Mene sa ne? Ina so crate 10, how many bottles for now now? Five bottles. Na sha 10 bottles suna ga bugu amma da five is nothing.
Ni kwan abana Umma baya shan giya. Kuma Allah ya ce duk mai shan giya ƙona shi ake a wuta.
Ruwa, ya ne? Ka ɗauka kuma ko tausayin ta kake ji ne?
Ba zan sha ba.
Abokina, ya na ga ka tashi kuma dai?
Ba zan sha ba kawai. Ba zan sha ba.
Ƙarya kake wallahi. Kai ɗin ne kuwa? Za ka ɗau giya ka har baki. Da ka ajiye inda ba musulmin aljani ne ya shige ciki gaba. Eh? Haba.
Kuma tafiya zan yi.
Me ya faru?
Tafiya zan yi. Tafiya zan yi.
Jazuli. Ka tsaya kai ka mota to.
Na hau babur.
Julie! Julie! Come back! Julie! Nonsense.
Rabu da shi.
Dama ai ba shi
Mu ci gaba da harkar mu kawai.
Ka zauna kawai da Allah, ni ga kujerar. Dama ba shi ya ba shi ya siga nan ba, dama ni ya siga da aka yi fura za ka wani shirma.
Jazuli, Jazuli ya zama ɗan iska.
Barka da zuwa malam.
Yawa, barka ne. A ‘yata ce a nan fa. Ɗazun nan ‘yata tana nan kuma gashi ko ba ɗakin ba ne.
Ayya, ai tuni aka sallame su ƙarfe 10 suka tattara suka tafi. Har ma likita na cewa su jira sai da safe, amma suka ce akwai wanda zai zo ya ɗauke su.
Ke? Ya mai jiki?
A jiki da sauƙi wallahi.
Allah ƙara sauƙi. Aisha! Aisha! Na daina wallahi Aisha. Wallahi na daina. Ki da mu zauna Aisha. Ba zan ƙara ba har abada.
Shan giya a shi san ba kyawu, na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya, ɗan giya.
Ni.
Me zan baki?
Ai na zata takarda ta ka kamun. Dan na gaya maka tun a baya ba zan iya komawa gidanka ba har abada. Wallahi.
Aisha. Dan Allah dan Annabi ka kiran ki zo mu koma gida. Wallahi na daina duk abin da kika sani.
Na taya ka murna. Sai ka nemi matar aure ka aura. Nan ko ni ba zan iya komawa gidanka ba har abada.
Aisha, wallahi na rabu da ke ba zan iya yin aure ba. Kar ki zaci ko ban san irin haƙurin da kike da ni ba. Na san kina haƙuri da ni, kuma abin alkhairin da kike mun ba dukkan mata za su iya yi ba. Aisha, ki yi haƙuri ki zo mu koma gida.
Kai maƙaryaci ne Jazuli. Domin ko ina da tabbacin baka daina shan giya ba. Don ko da ka daina shan giya da a daren jiya ka kwana a gidanka. Sanadiyar ka fa ka take kwance a asibiti ba ta da lafiya. Amma ka sa kafa ka tsallake ta ka tafi wajen yawon banzan ka da shaye-shaye. Ko ƙarya na maka? Ai jiya daga asibitin gidan muka wuce. Mun tarar da kai a gidan ne?
Wallahi je a gida na kwana. Kuma wallahi ban sha komai ba.
Dole ka faɗi haka. Ai ni ce ƙaramin katanganka mai daɗin tsallaka. Wacce za ka je ka yi shaye-shayenka, ka zo ka mun amai ka mun fitsari na wanke. Na kuma roƙa maka Allah cikin dare da rana.
Aisha, wallahi ina son ki a zuciya, kuma ba na so na rabu da ke. Saboda in na rabu da ke ba zan samu wacce ta kai ki ba.
Ya ashe san ba kyau na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya. Shan giya ashe san ba kyau na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya. Ɗan giya. Shan giya ashe san ba kyau na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya. Shan giya ashe san ba kyau na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya. Ɗan giya. Shan giya ashe san ba kyau na bari hakan bai
Abba, amma yau za ka tafi da ni ko?
A'a, sai gobe.
Abba, ina ni ba za ka tafi da ni gobe ba.
Kar ki damu, zan kira ki a waya.
Ke Zainab. Zo nan. Ki tashi ki je ki samu baba. Yana kiran ki a cikin gida. Kin ji?
Abba, za ka tsaya ne?
Zan tsaya ki mama.
To fa ka
Ba zan tafi ba mama.
Shan giya ashe san ba kyau na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya. Ɗan giya. Shan giya ashe san ba kyau na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya. Ɗan giya.
Aisha, san da nake miki da girmanki da nake gani a matsayinki na matar da ta zauna da ni ta yi haƙuri da ni shekara da shekaru, matar da addu'o'inta suke tasiri a kaina, da girman san da nake miki da girmanki da nake gani, shi yasa a zuciyata ba zan iya haƙura da ke ba. Ki yi haƙuri, ki daure, ki dawo mu ci gaba da zama Aisha. Idan muka rabu da ke, karatun Zainab zai lalace.
Babu abin da zai samu karatunta. Duk lokacin da kai aure, ka zo ka ɗauki 'yarka.
Ba zan iya rabuwa da ke ba Aisha. Duk lokacin da kika ga mun rabu, sai dai in kotun ƙoli ce ta raba mu. Allah ya yi mana arziki da ke Aisha. Kar ki rabu da ni don Allah.
Kaga malam, ni fa duk magiyar da kake min haushinta nake ji. Babu sake tunanin zama tsakanina da kai a cikin zuciyata. Na tsane ka matuƙar tsana.
Na yi da na sani na auren mashayi, mazinaci, ɗan giya kaman ka. Daman ƙaddara ce ta sa. Kaga. Dan Allah, dan Annabi, ina roƙonka kai ma ka furta baki, ka sawaƙe mu, ka furta ka ce ka sake ni, da je na auri mutum mai mutunci, mai kara addini na, don Allah.
Ba za ki auri kowa ba, Aisha. Kina tare da ni har abada. Ki yarda da abin da na gaya miki. Me yasa ba za ki jarraba ni ba ki gani? Duk lokacin da kika sake ganin na ci.
Duk tsohon lokacin da na gwada ka baka gani ba. Na yi addu'a, na yi nasiha, na yi juriya, na yi haƙuri, na yi kuka, na jure warin giya, na jure zagi da hantara da kake yi mini, na jure nune da ƙifce da zinde da maganganu marasa daɗi da ake mana da ni da yarka. Duka wannan a yau ka ce ban gwada ka ba. Na ce ka sake ni, ka sake ni, ba na son zama da kai, dole ne.
Ba dole. Sai dai duk juyin da za a yi, ina so ki sani ba zan taɓa sakin ki ba har abada. Ko duniya za ta taru a kaina, sai dai a mun ta ƙarfi. Haba Aisha, haba Aisha, ya kike son rabuwa da ni ta ƙarfi da yaji? Na gaya miki na daina, na daina, Aisha. Ta ya za a ki gane ƙarya da gaskiya idan bakin da kin zauna da ni ba? Da gaske nake, na daina, Aisha. Amma idan har kika ji labarin giya ta kashe ni, to ke ce sanadi. In har kika nemi rabuwa da ni ta ƙarfi, to babu abin da zai hana ni koma shan giya, sai dai ta zama ajalina.
Ni fa duk magiyar da kake min haushinta nake ji. Babu sake tunanin zama tsakanina da kai a cikin zuciyata. Na tsane ka matuƙar tsana.
Julius, Julius, yau kwalba wala za da Julius
Da wurwuri ma. Da wurwuri ma ya ɗauke wuta.
Da ka sha da baka sha ba duk ka zama.
Na yau ba tun da ka jira ruwa, kran, kran, oda, Rebecca, Rebecca yau gyawa wala su ba tun da Julius ya ja ruwa.
Yawwa.
Julius ya dawo, da haka yau za a.
Kai ta kawai.
Dan Allah kar ka sha, Abba. Allah baya son masu shan giya. Duk mai sa wuta yake shiga.
Allah ya isa tsakanina da ke giya, mayaudariya, mai gusar da hankalin ɗan. Ki gusar da hankalin mutum, ki sa shi ya yi zina. Ki gusar da hankalin mutum, ki sa ya daki matarsa. Ki gusar da hankalin mutum, ki sa ya kusan kashe ƴarsa. Mai shan ki baya yin farin jini a cikin al'umma, sai dai a gurin mutane munafukai, fasikai, 'yan iska. Allah ya hana shanki, kuma baya son mai shanki. Ni ma na barki, ba na son ki, na barki har abada, ba zan ƙara shanki ba.
Kai.
Zuli. Zuli. Zuli! Zuli! Zuli!
Bari mana!
Zuli!
Eh! No. Julius! Rock!
Da farkawa, Abban Zainab. Tun ɗazu na zo na tarar baka tashi ba.
Aisha, ke ce nake gani kuma mafarki nake yi?
Ni ce Abban Zainab. Me abin mamaki nan ka gani kusa da kai? Ni fa matarka ce ta sunna.
Aisha, na daina, wallahi na daina, ba zan ƙara sha ba.
Na yadda ka daina, mijina. Na amince da kai har cikin zuciyata.
Aisha, yanzu kin yarda na daina?
Wallahi na yadda. Na daɗe da fara yadda da kai tun da jimawa. Tun daga ranar da Zainab ta ji rauni. Da gangan nake maka komai don na tabbatar ka batta ko baka batta ba.
Aisha, ashe ba gaskiya ba ne lokacin da kika ce kin tsane ni, ba za ki ƙara zama da ni ba? Kar ki manta ba cewa kika yi ba za ki sake dawowa gare ni ba har abada.
Da ba na son ka da Zuli, da ban zauna tare da kai ba. Soyayya ka ce ta ajiye ni har tsawon wannan shekarar. Na faɗa maka wayannan maganganun ne don na ɓata ranka, inda baƙin cikinka zai ƙaru. Duk wani mashayin giya idan ya tunzura matuƙar tunzura, ko da ya jima bai sha ba zai iya koma mata. Ranar da ka je mashaya, ina da labarin duk abin da ya faru da kai. Don na ijiye wani a wajen ya dinga gaya min duk abin da yake faruwa da kai ta waya. Ba mashayi ba ne, kati yake siyarwa.
Sannu da zuwa, Hajiya.
Yawwa. Eh, kana da Glo ne?
Eh, akwai Glo.
To ba ni na 1000.
Shi kaɗai ya rage muku.
Yawwa, gashi ko?
Na gode, Hajiya.
Yawwa, da Allah ya na ga nan wajen kamar wajen cin abinci.
Eh, ai nan kasuwar dare ce. Mashaya ce ta wajen ɗaga kwalabe.
Mashaya?
Eh.
Ko ka san wayanda suke zuwa nan wajen sosai?
Eh, ba wanda ban sani ba. Duk wanda ya zo na san shi, mata da maza.
Da Allah, ka san wani ana ce mishi da Jazuli?
Jazuli? Jazuli Masta? Ai mutumina ne, na san shi sosai. Wata ran ma da ni ake kama shi ake ɗora shi a mota idan ya ma sha giya ya bugu sosai.
Ok, to da Allah ina so in saka aiki ne.
Aiki? Wani irin aiki, Hajiya?
Na ba shi namban wayata. Na kuma ce da shi duk abin da za ka yi a mashaya ya dinga sanar da ni. Na kuma ba shi lokacin da zai dinga kira na a waya. Har lokacin da ka kwana a ɗakin mai zaman kanta, sai da ya faɗa min. Da kuɗi nake sa nake tambayan munanan maganganu marasa daɗi daga gunsa.
Ashe san ba kyawu, na bari hakan bai dace.
Ranar farko da ka fara ƙin giya, sai da ya faɗa min. Sa'an nan duk ranakun da baka je ba, yana faɗa min. Har a jiya da saura kaɗan baƙin ciki ya mai da kai cikin ruwa. Amma saboda ikon Allah sai ka fasa. Kwalaben da ka dinga tattaka a ƙafanka har jini yana zuba. Da irin maganganun da kai a wajen duk sai da ya faɗa min. Kwana ne ina kuka, Jazuli, ban yi bacci ba.
Na san har yanzu baki yafe min ba, Aisha. Laifin zina da shan giya ba ƙananan laifuffuka ba ne.
Wallahi komai ya wuce, mijina. Ina da yaƙinin ba za ka sake aikata irin waɗannan laifuffukan ba. Wallahi na yarda da kai har cikin raina.
Wallahi Aisha, babu wani abu wanda matan waje suka fi ki da shi, Aisha. A duk lokacin da ban sha giya ba, kin fi kowace mace kyau a duniya. Ma da zarar na sha ta, sai sharrin shaiɗan ya mai da duk wata mummuna kyakkyawa a idanuna. Wallahi sharrin giya yana da yawa, Aisha. Kuma na yi miki alƙawari na rabu da ita har abada.
Allah ya sa.
Ina Zainab?
Islamiyya.
Shan giya a shi san ba kyawu, na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya.
Insha Allah daga yau ba wanda zai sake kiran ubanta mashayi. Kuma zan zama uban da kowa zai alfaharin neman auren 'yata. Zan kiyaye dokokin Allah don kyautata rayuwar 'ya'yana. Insha Allah kuma kowa sai ya yi sha'awar haɗa zuri'a da ni. Allah, Allah na tuba. Allah na tuba. Allah na tuba. Allah na tuba.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda? Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son 'yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarki ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Shan giya a shi san ba kyawu, na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya, ɗan giya.